Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tahirin.
Na'am, ونستعين ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن
tukiwa tupo katika
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام على الحسين وعلى علي بن حسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا وأجوركم بمصابنا بالحسين عليه السلام. Yan uwa, muna miƙa muku sallama irin ta addinin Musulunci, kususan a cikin irin wannan kwanaki masu raɗaɗi da zafi ga muminai na abin da ya shafi Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, kususan ma Abi Abdullahi Husaini, na wannan iftila'i din da ya faɗa ma su waɗannan bayan Allah a wannan wata na Muharram. Kamar yadda muka sani, waƙiyar Ashura ta fara ne tun lokacin Zilhajji, lokacin da aka ringa turo mashi Imam Husaini alaihi salam risala daga Kufa, wanda wasu an ce risalolin ma da aka turo wasu na cewa 50,000, 45,000, wasu suna cewa 12,000. Lokacin da Imam Husaini alaihi salam ya ga risalolin sun yawa, ana ta turowa, ana ta turowa, sai ya tayar da ɗan aminsa shine Muslim bin Aqil. Shi Muslim bin Aqil ɗan Aqil ne, Aqil kuma wani Imam Ali ne alaihi salam. To kaga da Muslim bin Aqil da Imam Hussein ‘'ya'ya maza suke. Sai tayar da shi a matsayin mai jakadarsa wadda ake safir, ma'ana jakadarsa zuwa ga birnin Kufa domin karɓo masa bai'a na al'ummar Kufa da kuma sanin auda na ita Kufa din. Lokacin suna ta tsimayinsa, lokacin da Imam Muslim bin Aqil ya shiga Kufa, ko kuma ya fito ya kama hanya zuwa Kufa, lokacin a cikin 9 ga watan ya fito zai tafi Kufa, lokacin ya fito 15 ga watan shahar Ramadan ne, 15 ga watan Ramadan ya fito ya kama hanya zuwa ga Kufa. Lokacin hijira na da shekara 60, shi Muslim bin Aqil ya kama hanya zuwa ga Kufa. Ya fito a cikin 15 ga watan Ramadan, lokacin hijira na da shekara 60 a lokacin ya kama hanya har zuwa garin Kufa. Lokacin da ya shiga, adadi masu yawa suna jiransa domin ba sha bai'a wanda suka ma Abi Abdullahi Husaini alƙawari. Lokacin mutane na tare da shi bila adadi. A lokacin gwamnan da yake, ko kuma ce wali ko kuma gwamna na shi Kufa a lokacin, shine Nu'man bin Bashir, shine gwamna a lokacin. Waɗanda suke kewa da shi Nu'man ɗin suke bai shawarar cewar ya shaddada ga shi Muslim bin Aqil, saboda in bai shaddada ba to bara a iya tahqiqin ahdaf ɗin da ake so na hana ma Muslim bin Aqil bai'a ba niyaba ga shi Abi Abdullahi Husaini alaihi salam. To kuma shi ya zama bai da irin jur'anci ɗin nan, sai zama yan fadan suka ringa rubuta risala zuwa ga Yazid cewar Nu'man ba zai iya ba, don haka in dai yana da buƙatar Kufa to ya turo wanda ya zama misali mutashaddid ne, mai tsanani, wanda shine zai zo ya taking over, ma'ana ya zo ya ɗauki ya karɓi Kufa domin gudanar da Kufa. In ba haka ba to Kufa za ta kuɓuce. Bai yi ƙasa a gwiwa ba sai tadar da bin Ziyad, ya ce ya yi ƙoƙari ya zo Kufa domin ya tafiyar da lamarin Kufa. Aka cire Nu'man domin bin Ziyad ya zama ya yi taking over a Kufa. An ce bin Ziyad da ya shigo sai ya shigo da irin shiga irin na Hijaz, irin shigan zaga an sa a alkamba da wasu abubuwa da ya rufe fuskansa. An ce duk inda ya ratsa ana ta gaishe shi da sauransu. Bayan ya je har zuwa gidan mulki, daga nan lokacin suka fara taqlid, ma'ana tsara taya za su fito domin rusa wannan kira da Muslim bin Aqil yake da kuma bai'a da ake ma Muslim bin Aqil niyaba ga Abi Abdullahi Hussein. Lokacin bai'a ta zama misali a bayyane ake, da kuma mutane na ta turuwa zuwa ga wa Muslim bin Aqil a bayyane. Amma lokacin da aka ji labarin cewar ga wasu masu mayaka za a turo su daga Sham, kusan mutane da dama za a turo su daga Sham domin su zo su yaƙi waɗanda suke bai'a ga Muslim bin Aqil. Za ka ga mace ta zo ta ɗauki ɗanta, mace ta zo ta ɗauki mijinta. Haka kafin ka ce wani abu an bar Muslim bin Aqil ba wanda yake tare da shi. Dan wanda yake da mai masaukinsa shine Hani bin Urwa, shine ya soke shi.
Shi ma aka ji labarin cewa shi ya soke shi, aka turo jawasus, ma'ana spy ko kuma 'yan leƙen asiri, suka zo har gidan Hani bin Urwa ɗin, suka kama sa, suka tafi da shi. Lokacin ba a san shi Muslim bin Aqil ba. Shi ma a ƙarshe aka zo da sojoji mayaka mutum 200, aka dirama shi Muslim bin Aqil ɗin, suka mai irin ƙofar ragon nan, suka shimfiɗa tabarma. Bayan sun shimfiɗa tabarma haka, sai ya zamo ana ta mubaraza, ana ta mubaraza, ana ta mubaraza, ana ta mubaraza, har suka ribace shi. Ashe bayansa gu ne, ba tsandauri ba ne, tabarma ce aka shimfiɗa. Sai Muslim bin Aqil ya taka ya faɗa. Suka mai wannan hila ɗin, suka kama sa, suka tafi da shi wajen Bin Ziyad. Sun kashe wajen Bin Ziyad. Bin Ziyad ya fara faɗin maganganu a kansa masu zafi, yana faɗin maganganun da ya so. Shi ma Muslim bin Aqil ba tare da tsoro ba yana maida mashi martani akan irin maganganun da yake faɗi. Shi Bin Ziyad yana ce ma Bin Aqil, yake cewa Muslim bin Aqil yana cewa, wai yana ce ma Bin Aqil, Muslim bin Aqil, ka zo ka tadda mutane a tare kuma ka shattata su, ma'ana ka rarraba su. Mutane ka zo ka tada su, ka rarraba su, ka zo ka tada mutane a tare ka ɗaiɗaita su, yake gaya ma shi Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil yake cewa ba haka ba ne, ya ce na zo ne zuwa ga mutanen wannan gari ɗin, na zo ne domin mi? Saboda me ya kawo sa? Ya zo ne domin mi? Domin a nuna musu adalci da kuma amfani da littafin Allah. Yake gaya masa, ba na zo ne domin na ɗaiɗaita su ba, na zo ne domin mi? A umarce su da littafin Allah da kuma misali adalci. Har shi Bin Ziyad yake siffanta a Muslim bin Aqil, yake ce masa ba dan haka ka zo ba, ka zo ne kawai domin misali wai dan shan giya, yake siffanta Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil yake cewa ni ba, ya ce ni, ya ce ana ashrabul kam, ya ce amma wallahi inna Allah la ya'lamu annaka ta'lamu annaka ghayra sadiq wa innaka qad qulta bi ghayri ilm. Yace shi yake cewa ni ne nake shan giya, inji Muslim bin Aqil. Yake cewa kai ɗin nan, ya ce amma ka sani wallahi, wallahi inna Allah, lalle Allah, la ya'lamu annaka, ya ce kai ɗin nan, ya ce ta'lamu annaka ghayra sadiq, kai ɗin nan abin da ke faɗi ba gaskiya ba ne, ba gaskiya, kuma maganar da ke faɗi kana faɗi ne ba akan ilimi ba. Wanda hatta kai yana zagin Imam Ali da shi kansa Imam Hussein da Imam Hassan Mujtaba da sauran Ahlul Baiti, yana la'antarsu da makamantarsu, yana cin mutunci yacce yake so. Amma Muslim bin Aqil bai kasa a gwiwa ba, saboda mai jur'anci irin na Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, yana maida masa martani, yana maida masa martani, yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa, yana faɗa, hatta kai lokacin da ya umarta ya ce a kashe Muslim bin Aqil. Lokacin da ya zo ba sojojinsa shawara ce a kashe Muslim bin Aqil, yana murmushi. Shi Muslim bin Aqil yana murmushi kamar ma ba kashe shi za a yi ba. Yasa aka kashe shi. Bayan an kashe shi, yasa aka jeho da shi daga saman bene ya faɗo a matsayin shahidi. Idan muka kalli wannan risala ɗin ko kuma wannan abin da Muslim bin Aqil yayi, ya san abin da zai faru da shi, amma baya tunanin abin da zai faru da shi. Yana so ya taimaki ɗan uwansa domin isar da saƙon gidan annabta. Domin a daidai wannan datsi ɗin ko kuma a wannan lahaza ɗin, jakadar Allah a doron ƙasa shine Imam Hussein alaihi salam. Kuma wajibi ne duk wanda ya imani da Allah ya ba da lokacinsa da duk wani abu da zai iya domin taimakon isar da wannan saƙo ɗin. Kamar yadda ma'aiki yake ce ballighu anni walau aya, ko tana iya ni isar da saƙon nan ko da da aya ne, ko da da lafazi ne, ko da da menene. Shine ya ƙoƙarin soki me takalifin da ya hau kansa, ya sokar da nauyin da ya hau kansa na shi Abi Abdullahi Hussein. Imam Hussein ya ji labarin abin da ya faru da Muslim bin Aqil bayan an kashe shi lokacin 9 ga watan Zulhajj aka kashe Muslim bin Aqil. Ya ji labari daga baya, amma isti'idadin din Abi Abdullahi Hussein bai fasa ba. Ya ci gaba da isti'idadinsa na fuskantar ita Kufa da. Domin mi? Ai saƙo ne kuma an riga an gaya masa tun kafin wannan rana ga abin da zai faru da shi. Zama su Ahlul Baiti su kisa da wasu abu al'ada ne a gunsu. Shi sa daga cikin zantukan Ahlul Baiti suke cewa ma minna illa maqtul aw masmu. Babu wani daga cikin famce wanda aka kashe shi ko kuma aka bashi guba ya ci. Mafi yawa za ka kashe su aka, kamar Imam Hassan Mujtaba za ga guba aka bashi. Kamar in ka ɗauki Imam Ali kashe shi aka yi da ire-iren su. Shi yasa ce ba wani a cikin face wanda za a bashi guba ko a kashe shi. Kuma daman hanyar haka take. Shi yasa ma'aiki yake cewa babu wani mutum da zai so mu face sai an jarabce shi. Ce ko da dutse ne ya so mu to sai an jarabce shi. Wannan ka'ida ce.
In dai ka so su, sai Allah ya jarabce ka, domin Allah ya gwada imaninka, ya tantance da waye zai taimake su kuma wane ne shirya yin aiki. Imam Hussein bai kasa abu ba, haka ya ci gaba da istidadi na fuskantar Kufa domin mi isar da wannan sako din. Domin a daidai wannan lahaza din, ba da ran Imam Hussein da waɗanda suke tare da su shine zai zamo al'umma su fahimci ainihin risala Muhammadiyya. Ya zo shi ma abin da ya faru ya faru, kasantar lokaci bare ba mu dama ba da za mu isar da komai bisifa am, sai dai mu takaita. Insha Allah a zama na gaba za mu kawo ci gaban wannan zaman. Wa sallallahu ala Muhammadin wa albaitihi at-tayyibin at-tahirin.